Wallahi yabo ne, ba mu bar kowa ba, kamar yadda da'awar musulunci bata bar kowa ba. An kalubalanci Yahudawa, an kalubalanci menene, Kirista, Majusawa, munafukai, kafurai, mushrikai, duk ba wanda Qur'ani ya bari. Har musulman ma bai bar su ba. Ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Allah ce kowane irin mutane ne ku musulmi, kuna son kafirai ba sa son ku, kowane irin mutane ne. Kaga ba bar mu ba, kaga ba bar mu ba. Ha antum haula'i tuhibbunahum yuhibbunakum. Kuna son kafirai, su ba sa son ku, kowane irin mutane ne. To haka musulunci bai bar kowa ba. Ka faɗi gaskiya, wallahi in kana ganin aibantawa ne, yabo ne, kuma yana tabbatar da adalci na ne, ba wani shafaffe da mai. Yawwa, bari ku ji maganar wannan shi ma. Maganar sa hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Malam Makari kenan, Abuja Central Mosque. Bari ku ji maganar sa. Wallahi akwai maganar hanjin jimina ne, akwai inda ya faɗi gaskiya, akwai kuma wallahi abin da ya faɗa wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah haka ne. Allah akwai inda ya faɗi gaskiya, haka ne. Ya ce musulunci kawai shine addini, shine aka saukar. Kaga wannan ai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wallahi gaskiya ne, ba mu ja da kai a nan, ba mu ja da kai. Bari ku ji. Ya dawo ai musuluncin kawai.
Islam din wallahi shi Allah ya aiko ma Annabi Muhammad.
Kun ji? Kai yana maimaita da Allah kuɗa.
Musulunci shi in ina cewa musulmi ba, ina nufin musulmi, ba ruwana da ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza ko Islam din wallahi shi Allah ya aiko ma Annabi Muhammad. Musulunci shi Allah ya aiko Annabi.
Kun ji ba? Yace Islam, ya ce wallahi shi Allah ya aiko.
In ina cewa musulmi ba, ina nufin musulmi, ba ruwana da ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza ko ba'ifa. Da yanzu an ce musulmi ma da yawa daga akwai musulmi akwai ma'anar da ke sauka a kansu. Shine kadai musulmi, wanda ba wannan ba ba musulmi ne. Ban san kiran sunaye. Da yawa daga cikin al'ummar musulmi an ce musulmi da ma'anar da in aka ce musulmi a haɗa kai a kaza zai yarda da wannan wa'azin, amma da zaka ce mashi da wane da wane da wane da wane duk musulmi ne a zo a haɗa kai, zai ce kai sake cewa ba za a yi sallah da waɗancan ba, bi hukumin cewa mushrikai ne ko ƴan bid'a ne ko menene dai. Sun dai balle sun asasa sabon masallacin juma'a cikin unguwar duk cikin wannan shekarun. Su wanda suka ɓallan nan daga cikinsu kuma wasu suka ɓalle suka ce su ma ƴan bid'a ne. Suka tsallaka suka assasa wani masallacin juma'a.
A taƙaice, kun ji abin da yake cewa? Yace musuluncin nan shine Allah ya aiko manzo Allah da shi kawai. Musulunci kawai, ba wata ƙungiya ba. Balle a ce in yayi magana a ce ga ƙungiya wance, ga kungiyan wance, ga ƙungiya. A yana magana musuluncin da Allah ya aiko da manzon Allah. Wannan gaskiya faɗa ko ba gaskiya ba ne? Wallahi gaskiya ne. To Malam Makari, mu dan sassauto mana. Tunda ka ce musuluncin nan kawai Allah ya aiko, ban shi bai aiko nawa ba. To me yasa ka shiga Tijjaniya? Dariƙa Muhammadu Ashawu Tijjani an aiko shi ne? An aiko da Tijjaniya? To me yasa ka shiga? Ka ba mu amsa. Tunda ka ce musuluncin nan kawai fa shi ne aka yi wahayin sa manzo Allah, wallahi mun yadda, mun dace a nan, mun yi muwafaka. To amma kalubalen gare ka, me yasa ka shiga Tijjaniya? Me yasa ka shiga? Muna jiran amsa ta Makari, wallahi muna jira. Tunda ka yarda musulunci ne kawai, kace ba wata ƙungiya ba, musulunci ne kawai, wallahi na yadda kai 100% a nan. To amma challenging ɗinka da nake yi, tahaddin da nake maka, kalubalen da nake maka, me yasa ka shiga Tijjaniya kai kuma kake kare ta? Me yasa? Kenan ka shiga abin da ba aiko manzon Allah da shi ba, ka bi wanda ba aiko shi ba, shine Tijjani. Ka bi wanda ba aiko shi ba. Kai kace manzon Allah ka aiko, kuma kace musuluncin shine kawai aka yi wahayinsa. To kaga kenan Tijjani zero ne, Tijjaniya zero ne, ɗariƙa zero ne, sauran ƙungiyoyi zero ne, babu su. Kaga kenan yanzu magana ta tabbata da kullun nake ta kira a dawo kawai zuwa ga musulunci, shine fa babu ƙungiya ba ƙungiyanci, ko ba abin da nake kira ba kenan. Kaga yau ga magana ta fito a bakin Makari, shi ma ya tabbatar da magana ta. Ai na ga muku ya ce in dai gaskiya ne, duk inda aka kada, duk inda aka rawa, sai an dawo kanta tun a duniya kafin a je gaban Allah. Wallahi kowa ya sani duk waɗannan ƙungiyoyin da ake ta hauka a kansu suke rarraba kan jama'a, wallahi ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani hujja a kai ba. In hiya kawai illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum. Wallahi mutane ne suka samu suna. Wallahi in kuma mutum ya ce ƙungiyarsa ita ce musulunci, ka ce masa kafin a haifi uban mai ƙungiyar, ba ho mai ƙungiyar ba ma, uban mai ƙungiyar kafin a haife shi wani addini ake yi? Ku ba mu amsa, wani addini ake? Dan dai ƙungiyoyi na duka mun san tarihin aihuwarsu, mun san tarihin kafa su ko? Yawwa, mun san tarihin kafa su. Yawwa, mun san tarihi. To kafin a kafa su, mutanen duniya me suke yi? Musulunci suke ko ba musulunci ba? Kamar dan masaba ne ka tambaye shi, kafin a haifi Imamu Malik, sahabbai manzon Allah da su da me suke addini? Da wace masaba? Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, Auza'iyya, Laithiya, Tabariya. Da wace suke addini? Har sa baka musu albishi da aljanna. Umar fil janna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman fil janna, Abu Ubaida fil janna, Zaid fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna. Duk aka musu al'asharatu al-mubashsharuna fil janna. Har yan shi'a suke kyaman wannan kalma ta raqamu ashar din, saboda kin su da waɗannan sahabbai din, suna kyaman kalma ta ashar a wancan lokacin, a zamanin baya. To da wani addini suka aka musu albishi da aljanna? Ina ne aka ce wannan abin da suka bauta ma Allah da shi aka musu albishi da aljanna, mu in mun yi shi ba za mu je aljanna ba sai mun yi masaba tukuna. Kawo gurin malam, muna bin ka da kai da shugaban ƙungiyar ka masu bin masaba yan gargajiya, ku kawo gurin da Allah ya ce in mun yi abin da manzo Allah da sahabbai suka yi mu ba za mu je aljanna ba sai mun yi masaba tukunna. Muna neman gurin a ɗauki hannuna a saka mini. Baba kana daga can nesa kai ƙarya kai durnike ka juya aya ko ka juya, zo gaba na ka sa hannuna ka nuna mini. Zo gaba na kai dan ƙungiya, zo ka nuna. Don abin da nake jin tsoro kana ta bai hude aka zo ana karanta ayatul rajim sai danne da hannunsa, aka ji daga hannunka munafiki. To wanda ba su kusa ba, inda daga nesa zai karanta. Ai sai ce mukabalan gani gashi ne yadda muka yi da Muhammadu Yusuf kan kafe ɗaya muke, kafaɗansa yana taɓa nawa, nace sai ka nuna, ko ba ka muka yi ba? Ya dinga zuba, ya dinga zuba, ya dinga zuba. Shekau yana gefe yana ta kuka, an kura malamin su. Shekau kuka yake a ranar, wallahi yana ta kuka ga malamin su. Da muka je sallah da mu dawo, sai na ji da Shekau da wani mara tsoron Allah nan garin, sai suka same suna cewa ya ka sake malam Idris hakan nan, ya ka sake masa hakan nan, gashi da ka ba mu kunya. Mun je sallah azhar ba, ka san har magariba kai tun safe ba. To da aka da kuma sai buɗe wuta sun zugo shi. Da ya maganan boko, da ya maganan karatun boko, nace ina ka samu wani hujja? Yace a tafsiri na Ibn Kasir. Nace aje a ɗauko. Malam Tijjani ne ba suka je suka ɗauko wurin, Malam Tijjani ne suka je suka ɗauko. Har aka zo Muhammadu Yusuf ya gagara buɗe ya nuna gurin. Ka sai da na kama jahilcin sa a lokacin Ibn Kasir ba ma san irin wannan boko ba, babu shi. Balle ce haramun. Fitowar boko wai shekaransa nawa ne? Shekara nawa ne? Kuma sai ya ce akwai Ibn Kasir. Wala har muka taso ya gagara budewa. Balle ma iya nunawa. Da wannan san jahilci ne da hauka. Ya za a yi ana maganan boko na zamani ka ce wa Ibn Kasir ya hana a tafsirinsa? Yau Ibn Kasir shekararsa ɗari nawa? Ɗari nawa da rasuwa? Haba, haba, haba. So gaskiyar magana muƙabala inda ku yi ga ka ga mutum. In littafi ya faɗa sai ka duba littafin shi ɗin ne? Ka shi ɗin ne? Ba intihali ba? Kun san wallahi tallahi shekaru aru aru an samu intihali. Wai me suke faɗa da turanci ne? Plagiarism. Plagiarism. Plagiarism yadda na faɗa plagiarism shi ne. Me plagiarism? Satan ilimi, satan fasaha, a ɗauki sunan wani a sama abu ba shi yayi ba. To na can baya da suke yi sai a samu wani ƙugugun ɗan bidi'a, sai ya je ya littafi na bidi'a, sai a ɗauki sunan malamin sunna a bashi. Kun san Imamu Ɗabari ɗina wanda ya fara tafsiri a duniya? Wallahi akwai Ɗabari ɗan Shi'a.
Da sunan babansa da sunan Imamu Dabari duk ɗaya, da sunansa da sunan Imamu Dabari duk ɗaya, da sunan garinsu da sunan garinsu duk ɗaya, komi har kunyansu komai ne. Saboda a yi ta dalilin mutane. Dan ya faɗi magana cewa ya faɗa Imamu Tabari, Imamu Tabari malamin sunna ne, shi ya fara yin tafsiri, amma suka ɗauko ɗan shi'a suka bashi wannan sunan. In an yi magana sai Imamu Tabari ya ce, alhali ƙarya ne. Kai Ibn Hajar ma da Haitami, yanzu in ba kana da ilimi ba, akwai Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Ibn Hajar al-Haitami. Ibn Hajar al-Asqalani na sunna ne, Haitami dan bid'a ne. To in kai wasan kana muƙabala dan bid'a, sai ya kawo maka Ibn Hajar al-Haitami a matsayin Ibn Hajar al-Asqalani, sai kana da karatu ka gane. Ko ba gane ba ne? To irin wannan sai kana tare da mutum, in ya ce Dabari ya faɗa, duba littafin, shin haka ne Dabarin ya faɗa, kuma ba Dabarin original ɗin ne ko kuwa wannan fake ɗin, fake Dabari ne? In ya ce Ibn Hajar ne, fake ne ko kuwa ba fake ba ne? Kun gane yadda yake? Naka na kar ka yadda kai muƙabala da mutum yana nesa da kai, in dai muƙabala ga ka gashi. Ku duba ɗaba'a ma lokacin da aka buga, wani shekara ce, ko ba gane ba ne? Kai ku duba maɗaba'a ma, wace maɗaba'a ne ta buga, ko ba ku gane ba ne? Saboda an batar da mutane da yawa irin wannan fanni. Sai a samu wani dogon dan bidiya sai a bai suna Ahlus sunna. Kai kuma da ka gani dama kana masa kyakkyawan zato, sai ka ci ai maganarsa ne. Ina dan bidiya ne wallahi, dan shi'a ne wallahi, an shayi da yawa. A kai bari ba ku misali, a nan kasan da rayuwanmu nan wani dan bidi'a bai fito ya muryan Abubakar Gumi ba ma akan cewa Abubakar Gumi ya magana. Ba ku sani ba ne, shekarun baya ne kana shekara 30 da ya wuce ko 40, dan bidi'a ne, in ka je shi sak kai ka ce Abubakar Gumi ne ya yi murya yana cewa ni ne Abubakar Gumi, wane wane wane, ina sanar da ku yanzu ba na izala, ba ruwana da izala, na baranta da ita. Ba ku taba ji ba ne ku? To idan ya zanto a lokacin da 'yan wannan karnin ma suna raye ba su mutu ba, wanda suka raye da Abubakar Gumi din suka sani aka yi wannan ƙarya, me kake ce kuma waɗanda suka mutu shekarun bayan aka yi littafi aka sa sunansu a kai? 'Yan bidiya ba abin da ba su yi saboda ba su tsoron Allah. Su ƙarya a wurinsu ma addini ne. It's a part of religion, ka gane? It's a part of religion a wurinsu ƙarya. Me yasa Imamu Suyuti ya ce duk duniya ba mai masu yawan manzo Allah ƙarya irin sufaye? Don su ɗauki ƙaryan ma addini ne. Ko ba gane ba ne? To da ya ɗauki ƙarya addini, yaushe zai batta? Ba zai bari ba. Ana ka ku yi hatara. Duk wannan bidiya za ku yi muƙabala da shi, ya zo ga ka gashi, in littafi ne kana kallo. Wa ya ɗaba a wace wani maɗaba ne aka ɗaba, wani shekara ne, kuma malamin shi ɗin ne, kuma shafin da yake faɗa haka ne, kuma maganar ma da yake faɗa haka yake, ko ya canja ta ko ya juya ta. Kun tuna waɗan shi'a da muka yi muƙabala da shi'a nan masallacin Tarasoma kafin bar kun tuna? Ko ka tuna? Littafin shi ya bani shi, a he bai karanta shi ba, bai san abin da ke ciki ba. Da nan nake cewa a wajen yan shi'a duk wani hadisi in ya zo in ba ta Ahlul Baiti ba banza ne, shara ne, abun zubarwa. Nace misali irin hadisin Abu Huraira, su a wurin su banza ne, irin su na Ma'azu banza ne, irin su banza ne. Tab dama gidansa na kusa da masallacin, na yi masa hayaki kawai sai buri ya fito, na gan shi kansa ba hula, cikin ɗalibai na ba ana cike. To ai ya san ba mai dukansa, ba mai zaginsa. Carab ga cikin ɗalibai na ya ce malam abin da ka faɗa ƙarya ne. Sai ina masallacin a zuwa ɗauka min littafin a shi'atu wa usuluha, aka zo aka ɗauka, na buɗe shafi na karanta, sai ce ba haka yake bance. To karanta ka fassara. Kowa yana kallo, ai kuna nan yawancin ku, ba kuna nan ba, ba kwai ko kuna nan. Da ya karanta exactly sai ya fito da wasu abubuwa ma da ban fito ba. Aka zo ana cewa ai hadisin da ba Ahlul Baiti suka ruwaito ba gairu mu'tabar, ba ma abun a lura da shi ba ne, ka hadisi Abi Huraira, kamar hadisi Abu Huraira, ka hadisi Muawiya, ka hadisi Ibn, aka dinga zana ce to shi ya karanta ya fassara, shi ke da ya mukabala ta kare kawai, shi ke da zai tashi ya fita, ya fita. Littafin shi ya bani shi ba, daga Iran ya taho da shi ko daga Lebanon, shi ya kawo littafin. To ya ka gani? Tsaraka nan hujja tana da daɗi, komi ku ga ka ga mutum ba daga nesa ba, mutane ba tsoron Allah. Sau nawa yan bidiya suke ba da reference, ka je ka samu ƙarya ne, ko sun ƙara ko sun rage, wallahi an sha kamawa, ko sun ƙara ko sun rage, ko sun juya fassara, wallahi wannan an samu bila adadin magabata sun samu. Yasa magabatan mu ba su amincewa da yan bidiya akan ba da reference, sai sun je sun gani.